Zaben 'yan takarar jam'iyyar APC tamkar saka hannun jari ne a cikin sadakatar jariya, in ji Honorable Muntari Dan Dutse.
Duk wanda ya je ƙuri'a shi wannan tahiya tamu, ya je sadakatin jariya ne, domin abu ne da zai tafiyar da rayuwar mutane, ya tallafa ma mutane, ya kawo ci gaba, mutane su samu jari, a su zauna da kawunsu, su 'yantu, su zama suna da abin yi.
Honorable Muntari Dan Dutse ya bayyana haka ne a ranar Talata 14 ga watan biyu na shekarar 2023 a gidansa da ke Locust cikin garin Funtuwa, lokacin da ake kaddamar da kwamitocin yaƙin neman zabensa da za su zagaya ƙananan hukumomi 11 domin neman alfarmar al'umma. Dan takarar na shiya Funtuwa ya bayyana cewa
Wa'anda suke abin nan gwagwarmaya, domin ita gwamnati idan aka yi wake da shinkawa to akwai matsala. Idan aka yi wake da shinkawa, kana iya zuwa ka ci tsakuwa a cikin wake da shinkawa. Amma idan kai shiri na mutunci, ka zaɓi abin nan, kai tawassali da Allah, ba wai alama kura a ne ba, to za ka yi abu ne wanda za ka iya tsinta abin da ba ka tsammani na ci gaba. Saboda haka ina fatan da 'yan majalisunmu na jiha da 'yan majalisunmu na tarayya da kuma gwamnanmu da shugaban ƙasarmu da ni ɗan takarar sanatar nan, da Allah mutane su ba mu goyon baya, domin za mu riƙa yi bisa ga jagorancin jam'iyya. Za mu riƙa zama mu duba matsalolin al'umma, mu kuma ƙoƙari yadda za mu yi tsari na maganin su.
Da yake bayyana makasudin taron, jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar APC na jihar Katsina, Honorable Shamsu Sule Funtuwa Dukaji, ya bayyana cewa
Mu so juna, mu kuma yi wa juna uzuri. Mun tabbatar da cewa idan Allah ya ba mu wannan gwamnati ta mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da mai girma da Dikko Umar Radda, da mai girma Sanata Muktar Muhammad Dan Dutse, da dukkanin zaɓaɓɓunmu, so in Allah ya yarda muna sa ran a federal government mu ma a dama da mu a wannan shiya, mu samu guraben da da ba mu same su ba. Kuma muna fata idan Allah ya ba mu gwamnatin jihar Katsina, Allah ya ba mu gurabe masu albarka a wannan shiya tamu, wadda shiyar za ta ƙara zama da gindinta. Ba mu taɓa samun irin haɗin kan da muka samu irin wannan karan ba. So haɗin kan nan ba zai samu nasara ba sai mun so juna, mun yi haƙuri da juna, kuma mun yi ma juna uzuri. A daidai lokacin da kakan nan take kaɗawa, ba kaka ba ce wanda za ka buɗe haja ba kana tunanin cewa sai an baka kaza ko sai an baka kaza ba. Lokaci ne wanda za ka zo ka zuba hannun jarinka, iyakacin tsawonka, iyakacin girmanka, iyakacin hisabinka a siyasa da za ka iya samu. Bai yiwuwa baka tashi tsaye ba, ka yi ƙoƙarin da ya kamata ba, wani ya tashi ya yi ƙoƙari ba dare ba rana yana bin jama'a, yana yin abin da ya kamata, kuma ya samu wani abu ka ko ba kana mai hasada ba. So wannan ba daidai bane ba. Ba na tashi a wannan wuri bane ba domin in yi wa'azi ba, amma ya kamata in yi kira ga 'ya'yan wannan yankin. Ina magana a ƙarƙashin jagorancin wanda ya kamata ya tuka wannan kwamiti, shine Bala Abubakar Musawa, wanda suna can garin Musawa suna akwati akwati suma. So wannan shiri da za mu yau na kamfen ɗin distinguished Sanata Muntari Ɗan Dutse, za mu yi shi ne bisa ga al'ada, wanda al'adar da muka sani baya da muka shigo siyasa da ƙananan shekarunmu, iyakacin ɗan takarar gwamna ya je local government. To wannan karan Allah haɗa mu da matashi mai jini a jika, ya ce sai ya zagaye ward 361, wanda a daidai lokacin gabanmu ma faɗuwa yake. Ta yaya za mu fara mu zagaye ward 361, kuma mu ce za mu je mu zagaya da ɗan takarar sanata ward 117, kuma mu dawo in ce ni Hoto Ɗan Dime mu zagaya da ɗan ratsina ward 22, kuma mu zagaya da ɗan state assembly wanda zai koma ward 11? Kai, gaban mu na faɗuwa. Amma da muka miƙa abin hannun Ubangiji Allah, shine mai taƙaita wahalar. Allah ya sa muka zagaya lafiya lau, ba ciwon kai, ba kasala, ba absent. So a daidai wannan lokaci shine muke so muka shirya a tunani cewa ɗan takarar sanatan mu za mu zaɓi ƙananan hukumomi Za mu je wurare guda biyu, amma mun ba ƙaramar hukumar da za mu je ta zaɓi wuri biyu wanda take so a je ɗan takarar sanata ya je. Kuma idan mun je, za mu ba da dama mu yi lacca, mu yi jawabai na siyasa, domin in muka ce za mu je ward 11 a local government, inda kuma ke da 12, to ba za mu iya yin jawabai ba wanda za su isan ma al'umma ba. Amma idan aka yi mobilizing waɗannan al'umma a wuri biyun nan, to za mu samu sauƙi mu ba shugabanni su gabatar da jawabansu, mu faɗi abin da wannan gwamnatin ta yi, domin gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta yi abin da waɗancan gwamnatocin ba su ba. Ta samu garari na rashin kuɗi, amma da ɗan abin da ta samu ta tattala, yau har Najeriya take zaune a matsayinta na Najeriya.
Shi ma a nashi jawabin, kwamishinan ruwa na jihar Katsina, Honorable Musa Adamu Funtuwa, ya ce:
Allah baya samun aiki, ba kowa ba ne in ka shigo dole ka samu. Amma nasarar siyasa ita ce haɗin kai da a yadda kuma aikin gayya ne, da kuma a yadda cewa za a yi baki ɗaya zuciya ɗaya. Kuma Allah ya raba mu da bursunan siyasa. Wallahi yanayi ya canza. Girman ka akwatinka, girman ka wotinka, girman ka mutuncinka. Allah ya kawo wani zamani na tsare-tsare da aka yi. Ina son ku duba inda ku gane wannan siyasa, wannan jam'iyyar ta tana tare da Allah. Duk wannan irin gargada da aka samu bai sa mutane su ruɗe ba, sun gane cewa abin ba wani lokaci sai zama na blessing, domin shugabanninmu sun yi sun kyamaci abubuwan da ake yi, kuma sun gwada mutane suke tare da su, kuma ciwon mutane shine ciwon su. To ƴan uwana, dan Allah, abokan sana'a ko abokan siyasa, ba za mu iya sai da ku ba. Muna da buƙatar juna, muna buƙatar mai juna adalci, muna buƙatar alfarmar juna, muna buƙatar mutunta juna, muna buƙatar aiki tukuru, aikin gayya, domin mu ɗauko ta aikin da muka yi da yanzu muke cikin gargadar yin aiki. Mu duba irin wannan yanki namu tun daga yadda muka yi bayanin 'yan takara, mu ga irin ɗan takarar da muke da shi na gwamna, ɗan takarar shugaban ƙasa da muke da shi, mu ga ɗan takarar sanata da muke da shi, mu ga ɗan 'yan takararmu da muke da su. Mu gane cewa yanzu misali an riga an murta ƙasa APC, ikon Allah, jama'a na yin ta duk abubuwan nan domin bawan yadda ya fi na sayi. Al'umma ne suka sa kansa akan waɗannan abubuwan. Da Allah mu kalli ƙalubalantar da muke ciki, mu ƙara kusantar mutane. In mu kusanci mutane, in mun je mu gaya musu a nan sanata waye Muktar Ɗan Dutse, in mun je mu gaya musu waye Dikko Raɗɗa, in mun je mu gaya musu waye Asiwaju, waye ɗan takarar mu. Tsare mutuncin mu daga gindin akwatunan mu, daga cewa dukkan suna da record ɗin, suna gina mutane, suna gina tahiyyarsu, ko ba su buɗe damar su samu. Shin abin da bature ke tested, tested and trusted, an yi proving nashi, me muke jira?
Kazalika, mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina kuma ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar Kankara Faskari Sabuwa, Honorable Shehu Lashe Tafoki, ya yi godiya tare da nuna jin daɗin shi akan yadda aka tsara gudanar da fara yaƙin neman zaɓen ɗan takarar sanata na shiyar Funtuwa. Daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakin su akwai ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Funtuwa, shugaban matasa na jam'iyyar APC, shugaban ƙaramar hukumar Danja da shugabar mata ta jam'iyyar APC ta shiyar Funtuwa. Taron ya samu halartar ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Funtuwa da Ɗandume da sauran takwarorinsa 'yan takarkar majalisar dokoki na tarayya da na jiha, shugabannin ƙananan hukumomi tare da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ta shiyar Funtuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.